صلوا على النبي المصطفى الكريم. صلى الله عليه وسلم عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da kuma wana musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, hakika mu kasance har yanzu mun tsaya inda cewa inda Utbah bin Rabi'a ya fito ya ce ma mutanen garin Makka, shin me yasa kuke yaƙi tsakanin junanku? To a yau za mu ci gaba da inda faɗa. Bayan shi Utbah bin Rabi'a ya fito ya ce ma mutanen garin Makka, shin me yasa kuke yaƙan junanku? Sai suka ce mishi, me kake nufi ne da kake muna yaƙan junan mu? Haɗa wannan me kake nufi? Shi a'a, ni dai abin da nake so a gare ku shine ku zo a yi sulhu. Kowannen ku su irga cewa adadin mutanen da aka kashe muku. An kashe muku mutane 10 ne, ku kuma mutane 20, to a ba ma kowanne diya ƙarin abin da ya ƙaru. Ko kun ƙara da kaza ne, to za a ba ku diya. Kowanne a gaba a diya. Amma in kuma ɗaya ne ba diya. Sun kashe muku adadin naku, su ma adadin nasu ɗaya ne, to ba wani diya. Bayan an ba da diya, daga nan aka yi sulhu, aka hana wannan harbu fijar ɗin. A ƙarƙashin Utbatu bin Rabi'a aka yi sulhu. Sai kuma bayan zaman nan da aka yi a gidan Utbatu bin Rabi'a, kuma an yi wani zama a gidan Abdullahi bin Jad'an. Wanda duka ma'aikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan taron a gidan Abdullahi bin Jad'an, amma an yi ta ne a game da hana zalunci wannan. Ko zalunci kada a yi. Wannan yaƙi ne aka hana, wannan to zaluncin ma an hana. Ba kawai ɗan gari ɗaya ne. Mai ƙarfi da mara ƙarfi ɗaya ne, kada mai ƙarfi ya ce ba zai zalunci mara ƙarfi ba. A'a, an hana zalunci, an hana shi. Kuma sannan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci wannan zaman da aka yi a gidan Abdullahi bin Jad'an. Wanda kuma zaman nan da aka yi ya tagar da Hilful Fudul ne. Manya-manyan ƙabilu ne suka rantse. Ba mutanen gari ba su ce an hana zalunci, a'a, manya-manyan ƙabilu wanda aka yarda da su. Manya-manya ne a garin Makka, to su ne aka zo suka rantse. Irin su Banu Abdulmutallib da Banu Asad da Banu Tamim da sauransu. Manya-manyan dai ƙabilu a garin Makka suka zo aka rantse bisa ga hana zalunci. Ba zalunci. Kuma manzon Allah ya halarci wannan zaman tun kafin aiko shi da annabta, ya halarci wannan zaman na hana zalunci. Ga yadda ya zo daga manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya halarci wannan zaman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad shahidtu fi dar Abdullahi bin Jad'an khilfan law du'itu bihi fil Islam la ajabtu. Takhalafu an yu'addu al-fudul ala ahliha wa la yu'addu az-zalim mazluma. Wa fi riwayatin, wa ma ahabbu anna li humur an-na'ami wa inni kuntu naqastuhu. Cewa haƙiƙa na halarci wani zama a gidan, wani taro a gidan Abdullahi bin Jad'an, wanda wannan zaman da aka yi an yi shi ne don hana zalunci. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hana zalunci ne. Duka ma'aiko shi faɗa haka. Kuma manzon Allah ce ko da za a bani jajayen raƙuma ne, wai in warware wannan alƙawarin, sai da zai, manzon Allah ce ai ba zan warware shi ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hana zalunci ne, manzon Allah ce ba zan warware wannan alƙawarin ba, ko da jajayen raƙuma za a bani. Duk wannan ya faru ne tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta. Sannan kuma haƙiƙa Zubair ɗan Abdulmutallib ya wasu baitoci a game da abubuwan da aka faɗa a game da hana zalunci na wasu abubuwan. Sai wasu baituttuka cewa, innal fudula taqadu wa takhalafu, alla yuqima Makkata zalimun, mugun alayhi taqadu wa tawasaqu, fal jar wal mu'tar bihi musalima. Cewa innal fudula taqadu wa takhalafu, lalle manya-manyan mutane sun ƙwalla kuma sun rantse, Allah ya kima bi maɗin Makkata zalima.
Ba wani azzalimin da zai tsaya a garin Makka, da azzalimin ba zai zo a garin Makka ba. Kuma wannan amrun alayhi ta'aqaru wa tawasaqu, al'amari ne wanda suka kulla shi kuma suka ƙudurta a ransu. Kuma faljaru wal mu'taru fihim salim, ɗan gari da baƙo akwai aminci wanda zai zanto ne. Wanda duk wannan ya faru ne kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta. A Kano wannan abu da aka yi zama na Hilful Fudul tsakanin manya-manyan ƙabilu suka rantsi. Sannan kuma bayan haka malamai sun yi saɓani. To a shin wannan abu fitar ɗin da muka fito muku cewa shin manzon Allah ya halarce ta ko bai halarta ba? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tarayya a nan yaƙi na Habu Fijar ko bai tarayya ba a wannan yaƙi na Habu Fijar ba? Kaya dai wani ta zo shine ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tarayya a nan yaƙin ba. Iyaka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarce ta amma bai yaƙi ba. Wanda idan manzon Allah ya yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kuntu nabil ala amami, ni dai na kasance da na ji yaƙin nan ban yaƙi ba, iyakan na kasance ina feƙe takobi ne misaga ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya kasance yana feƙe kibiyoyi ne misaga sauran kawunan shi, shi yake fefeƙewa. Amma ta wayan ya cewa unabbilu shine ɗaukowa. Na Allah ce idan an harba in ta fito sai manzon Allah je ya ɗauko. To ya duk wannan ka ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai dai je ya yi tarayya a yaƙin na ba, an yaƙi da shi ba a yaƙin Habu Fijar. Yannan bayan haka duk kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabta, la Qurayshawa sun yi ittifaƙin bisa ga bari su ƙara gina Ka'aba, su ƙara sabanta gina ta. To shin menene dalilin da yasa suka ce suka yi bari su ƙara gina ta? To haƙiƙa malamai sun yi saɓani a game da gina Ka'aba nan lokacin da Qurayshawa suka yi niyyar bisa su ƙara rusa su gina wani. Wanda wasu malaman su rawaito cewa ai an yi gobara ne a garin Makka, wanda gobarar nan ta kai har ta ƙona ma rigan Ka'aba, kayan Ka'aba. Ya kai ga har garin ma suka ga cewa kayan yaro nan duk nan duk ya ƙoƙone. Yaro nan ginin ma yaro nan suka ce bari su rusa su ƙara sabunta shi. Matso ne su ƙara mai dan dai kada abin ya ƙara faruwa haka. Wasu malaman su suka ce a'a, ai ruwa ne da ruwan tudu yake zuba mu a Ka'aba, sai ginin garin nana ga lailayen ruwa. Suka ce kai wannan yaron nana buga ƙara gina a ƙara mishi tsawo don kada wannan ya ƙara zuwa mu a Ka'aba. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ai wani malihu ne mai suna Malihu yake shiga Ka'aba yake sata. To saboda gana haka suka ce a bari su ƙara ɗaukaka ta, wanda sai su ne suka ba da izinin shiga, su suka san yadda za su yi, ko suka ɗaukaka ta su wuce su ƙara ɗaukaka ta haka. Wasu malaman kuma suka ce su suka haɗa da suka ce akwai gobara ne ta ƙoƙona kayan Ka'aba, kuma sannan ruwa yana zubo ma Ka'aban ya rauna da ginin, kuma sannan wani mutum yana zuwa yana sata. Wasu malaman duka suka haɗa duka. To dai duk wannan muka ɗauka Larabawa saboda abin da ya faru suka je suka yi ittifaƙin misaga ba su wuce Ka'aba su ƙara gina ta. To wanda bayan sun ɗau hanya misaga ga kayan rushewa kawai za su je su rushe ne, sai suka dakata suna tsoron su je su rushe. Sai ka fara tunanin kada su je su rushe su ma Allah masu irin nasu habul fara tsoho suna kokonto. Su dai suka kasa suka ci kai ba za mu iya ba, sai mun je mu irin na sassafe bari mu kale shi. Sai Walid bin Mughira, wani mai suna Walid bin Mughira ce a ku je mana mu je mu rusa kun tsaya. Suka ce sai mu ma Allah ya mana irin nasa ba za mu iya ba. Ya ce a ni ya ce in ba ku iya wani zan iya, domin su ba sabon fili su sun ne don su laƙanta da Ka'aba su rusa ta, mu mun yi ne don abin da muka ga ake ma Ka'aba bari mu ƙara canza ta mu gyara ta. Zai ka sai su da ba su iya ba. Ya ce a shi a washi. Ya je ya fara rushewa, ya fara rushewa, sun ga abin da ya faru da shi har ya kai rabin wani ɓangaren. Sun ga abin da ya faru da shi suka ci a bari su je. Suka gama rushe Ka'aba tas. Bayan an gama komai rushe Ka'aba, aka kira wanda za su gina Ka'aba.
To saboda jin yadda aka kira mutane za su gina Ka'aban, subhanaka, za mu ji a karatunmu na gaba me faru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi.